Sirrin Ɗaukaka, kashi na 18. A razane na kalle ta tare da nuna kaina, zargina kuma ta yaya? Halima ta ce, baki ga irin kallon da take jifanki da shi ba ne? Zama ne a ƙasa ban lura ba, haka aka ci gaba da zaman makoki sai da aka yi uku Ummi suka tafi. Mun yi waya da Hanisa domin bata samu zaman zuwa ba kasancewar tsohon ciki gare ta. A haka taro ya watse, ni da Fura sai dai harara domin ko gaisuwa ta bata amsawa. Ganin haka yasa ni ma na watsar da sha'aninta na kama harkan gabana. Wata 3 tsakani rannan ina zaune a falo da tsakar dare ni ɗaya, misalin 9 ne ma. Gilmawan abu na gani, ban ɗauki hakan da wani muhimmanci ba kasancewar hankali na ya nisa inda nake turawa yaran aiki na saƙon abubuwan da za a buƙata. Kasancewar girke-girkenmu ya yi nisa yanzu muna samun customers sosai. Miƙewa ne na shige ɗaki na, wanka na shiga, ko da na fito na same shi zaune, ban kula shi ba domin tun bayan rasuwar 'yar shi rabona da shi. Sai dai na ga fitowar shi daga ɗakin matar shi Zaina. Hauwa, dakatar da shi ne, baka da abin da zaka ce min Arab, domin baka ɗauke ni da muhimmanci ba. Yau aurenmu shekara 4 ake nema amma baka da lokaci na sai na matanka akan me? An ce maka abinci da kuɗi kaɗai ake buƙata? Na gaji, abinka ya fara isata. Matanka su wulaƙanta ni, kai ma ka yi mini, da wanne zan je? Miƙewa yayi ya nufo ta, to na ce ki yi haƙuri ai ko? Matsawa ne gefe, na ji amma ka fitar min a ɗaki. Ka wani laluɓo jiki ka zo bayan ka san ba ni ke da kai ba? Cikin fusata ya ce, wannan wani irin iskanci ne? In ban zo ba ki ce ba na aure ki na ajiye ki, in na zo ki ce kaza kaza, haba, kin ga ban san rainin hankali fa. Ko menene ma ka je abu nawa ne dai na ce ba zan bayar ba, ko ana dole ne? Na faɗa ina tsare shi da ido. Ba dole, ki jiƙa abinki ki sha. Fita yayi na raka shi da harara. Washe gari na shiga gyaran ɗaki na bayan na kammala girki na ajiye mishi a falo domin tun da muka dawo nake masa girki tare da yaran shi yake ci, ban taɓa magana ba. Ina cikin aiki na ji hayaniya. Fitowa ne na same su zaune da Zaina da yaranta 'yan mata. Za su taɓa min kula, na ce wallahi duk yaron da ya kuskure ya taɓa min abinci sai jikinsa ya faɗa masa. An ce muku ni baiwar ku ne da kullum zan na girka muku abinci ku zo ku ci? Kuma mata ne, ku shiga kicin ku girka mana. Cike da fitsara Sabila ta ce, wani abincin da babu daɗi, girkin da shi da babu ma duk ɗaya kamar an wanke kai a ciki. Dariya sauran yaran suka saka. Na ga rashin daɗinsa ya sa kullum ake loma da tururuwan zuwa aiko. Tsaki yarinyar ta ja inda take na je na mare bakinta. Kar ki yarda domin matar ubanki ce ni. Ba a min rashin kunya, mara tarbiyya kawai. Tasowa Zainab ta yi za ta mare ni, na riƙe hannunta, ido cikin ido na ce mata, a da kin yi kuskuren taɓa jikina na barki. Yanzu kuwa baki isa ba, kina taɓa ni wallahi sai dai mu doku don zaune ki zan yi. Yarfa hannunta na yi. Kar ki sake kuskuren taɓa min jikin 'ya domin baki san zafin haihuwa ba. Baki da aiki kullum sai dai ki ciki mana kashi a masai, ki cika mana masai da kashi mai ƙarfi. Murmushi mai ciwo ne domin na ji zafin maganar ta sosai. Allah na sane da ni, lokaci ne bai yi ba amma da zaran yayi zan ajiye su. Wani irin dariya ta yi ta ce, ki haifa mu gani. Juyowa ta yi gare shi, kai kuma ka zauna kana ji tana ci min mutunci har da marin 'yata ta yi saboda baƙin ciki, ita shekaru 4 da tarewa ta kasa nishi mai ƙarfi, wallahi za ka same ni ne. Zubar da abincin ta yi ta tattara yaranta suka fita. Sai ki sake girka min wani ai. Ɗagowa ne na kalle shi, da ke baiwa ce ni ko? Ai kuwa sai ka ce. Tattara gurin na yi ina jin zafin maganar ta, komawa ɗaki na yi na bar shi zaune. Wayata na ɗauka tare da buɗe data na, nan muka shiga hira da ni da 'yan group. Ranan ban mishi girkin dare ba, ƙarshe gurin Nafisa ya je ya samu abinci ya ci. Kina wasa sosai, aiki zai iya lalacewa, ga wannan ki zuba wa mijinki a abin sha, gaban shi zai daina aiki, domin muddin aka bar shi hakan za ta iya ɗaukar ciki. Zai dinga jin yawan buƙata amma gaban shi ba zai yi aiki ba. Da ya zo zai shiga abin zai kwanta. Ga wannan kwalban ki adana shi da kyau, kar ki yarda ya faɗi ƙasa, kar ki kuma ajiye shi a ƙasa. Boka ya faɗa mata hakan tare da miƙa mata kwalban maganin, ta ɗauka tare da godiya ta kama hanya. Kwana 3 bai leƙo inda nake ba, ran na huɗu ne ya zo, ashe tafiya yayi, ƙaramin jakar da ya zo da shi ya miƙa mata.
Ga tsarabar ki. Karɓa na yi tare da faɗin, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi." Ajiyewa na yi tare da ci gaba da abin da nake yi. Zan samu abinci? Ya tambaye ni yana matsowa kusa da ni. Kashe kwamfuta na yi tare da jawo shi. Hannu ta tura cikin wandon shi. Na yi kewarki sosai. Murmushi na yi, ni ma haka. Cikin jin daɗi ya ce, "Dan Allah." Gemun shi na shiga shafawa sosai. Pussy ɗina har kuka yake yi. Ko za ka tsotsa min na ji daɗi? Tunda baka iya bugawa yanda ya dace ba. Girgiza mata kai yayi, "Ba zan iya ba, amma zan miki ƙoƙari yau." Hararan shi ne, ni zan tsotsi banana ɗinka irin na rannan, zo ka gani. Na faɗa hakan ne kawai saboda na ganta tana leƙe na. Murmushi na yi na ja shi jikin bango. Kayan jikin shi na cire mishi, bata san na ganta ba. Ni ma na cire nawa. Yana jingine na tsuguna ina lasan 'yan tagwayensa. Wash Allah na. A hankali nake fidda harshe na ina tsotsar su. Yana ihu, "Wayyo zan mutu Hauwa!" Bananarsa na fara lasa ta saman ina tsotsewa. "Yi haƙuri kar ki cinye min," ya ce yana lumshe ido. Sakawa ne a bakina ina tsotsewa. Wayyo daɗi, wash Jidda na gode, Allah ya miki albarka matata. A hankali nake tsotsar shi da sauri. Zainab ta bar gurin kamar za ta fasa ihu jin yadda yake ihu da kiran daɗi. "Wallahi sai na maka katangar ƙarfe tsakaninku, zan kashe ku da ranku," ta ce tare da shigewa ɗakinta. A bakina ya zubar da ruwan. Da sauri na yi ban ɗaki na zubar. Kwance na same shi a gadon. Kayana na mayar tare da nufar kicin. Sai da na gama girki na shiga ban ɗaki na yi wanka. Ina fitowa na fara tashinsa. Kwanciya na yi saman shi tare da saka mishi nono a baki. Murmushi ya yi tare da kamawa yana cizon su. "Tashi ka yi wanka, magariba na gabatowa." Janyewa ne daga jikin shi. Cikin kayan da ya kawo min tsaraba na saka doguwar riga iya cinya. Sai da ta ga shigarta cikin ɗaki sannan ta zo ta buɗe kulan ta barbaɗa maganin tana murmushi ta bar gurin. A ɗakin ta yayi magariba, yana idar da sallah ya je ya zuba abinci. Fitowa ta yi ta zauna kusa da shi. Kallon ta yayi sosai, "Kin yi kyau sosai." Murmushi ta mishi, ita ma ta zuba ta ci. Ta ci. Ɗakin Nafisa ya nufa. Tana zaune ta yi tagumi, Jumana na kwance gefenta. "Nafi, lafiya kike?" Ɗan tsaki ta yi, "Haka kawai ban jin daɗi." Zama ya yi tare da taɓo goshinta. "Kina likita, ya za ki zauna da ciwo? Ki sha magani man." Gyaɗa masa kai ta yi. "Ka dawo lafiya?" "Alhamdulillah," ya ce yana ƙoƙarin taɓa ta. Dakatar da shi ta yi, "Ka ga, ka tafi gurinsu, ban son damuwa." Miƙewa ya ya fita, ta je ta kulle ƙofarta. Jan tsaki ya yi, "Haka kawai bana jin daɗi ka kama taɓa jikin mutum." Ƙarfe 9 ya shigo ɗakin, tana zaune tun bayan fitar shi. Ta kasa taɓuka komai, wani irin yanayi take ji sosai. Abin da bata taɓa ji ba. Yana shigowa ta je ta rungume shi. Shi ma matse ta yayi sosai yana sauke ajiyan zuciya. Zainab na jikin ƙofa tana leƙen su. Jan shi ta yi har saman gado, nan ta shiga mishi wasu abubuwan da ya ƙara tada shi sosai. Kasa jurewa ta yi ta kwanta tana sauke numfashi. Bin jikinta ya yi yana shafawa tare da shafo dukiyar fulaninta. Kamo bananar shi ta yi zai saka, nan ya ji ya koma ya kwanta. Jin shiru ne ya sa ta buɗe idanunta da suka yi ja. "Ya ƙi ya yi fa," ya faɗa kamar zai fasa ihu. Shi kaɗai ya san me yake ji. Mirgina shi ta yi ta haye kan shi. Kamawa ta yi za ta saka, ta ji ya koma ya sake kwanciya kamar lagwani. Lumshe ido ta yi, hawaye na zubo mata. Kifa kanta ta yi a jikin shi, hawaye na sauko mata jikin shi. Shafa kanta ya yi. Murya cikin sanyi ya ce, "Ki yi haƙuri." Katse shi ta yi da arab, "Me ke damunka? Don Allah faɗa min, meye matsalarka?" Yana jin saukan hawayenta a jikin shi. Shafa bayanta ya yi ya ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ban sani ba." Wani irin kuka ta saka tare da sauka a jikin shi. "Shi kenan, amma ka sani ba zan iya haƙurin zama da kai a haka ba ko? A da in na jure, a yanzu ka san ba zan iya wannan juriyar ba. Ba zan iya ba wallahi, ka san yadda za ka yi da ni." Ta faɗi hakan tana shirin sauka a gadon. Hannunta ya riƙo, "Don Allah ki min wasanni ko zan ji sanyi." A fusace ta ƙwace hannunta cikin kuka ta ce, "Yadda kake ji haka ni ma nake ji, ka bar ni kawai." Ta faɗi hakan hawaye na sake tsiyayo mata.
Masu sauraron mu haɗu a kashi na gaba.